لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 3 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 19 ga watan huɗu shekara 2026. Jiya ma 19 kuka ce kuka rubuta. Wannan kuma insha Allah ta'ala kenan jiya 18 ko? To, wannan kuma insha Allah shine kasad na 1069 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne da sauraron mu daga nan Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Li Zaria, Kaduna State, Nigeria. Makarantar da Malam Albani Zaria, Allah ya kanshi da rahama, ya asasa domin da awarsa, kuma Allah idan nufin Malam ya gafarta masa. Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Muna dai cikin Kitabul Magazi, matattarar bayanai game da yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ko kuma ya sa aka yi. To, jiya muna karatu ne akan bayani na yaƙin wanda ake cewa wato gazo Bi'ir Ma'una, wato wata rijiya da sunan waje ne Bi'ir Ma'una ɗin. Mun ta kanta hadisai tun makonni da suka wuce akan wannan babi. Jiya mun kwana hadisin Ubaidullah bin Ismail ne na maganar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun kanta sai lokaci ya ƙure, ba haka ba sai mun sake biyawa ba, za mu ci gaba da fassara ne kawai. Inda ya ce haddasana Ubaidullah bin Isma'ila, Ubaidullah ɗan Isma'il ya ba mu hadisi, kala haddasana Abu Usama, Abu Usama ya ba mu hadisi, an Hisham, daga Hisham, an abihi, daga mahaifinsa, an Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ƙara mata yadda, ƙala ta ce ista'adana an-nabiy sallallahu alaihi wasallama Abu Bakr fil khuruji. Sayyidina Abubakar ya nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen fita a hinashtadda alaihi al'adha, a lokacin da tsananin cutarwa ya tsananta ga shi sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda, saboda gaya masa bakan magana da kuma hana shi sallah yadda yake so, da dai kuma ga kuma ƴan uwan shi musulmi ana cutarwa da wanda aka ɗaure. Wannan duk cutarwa ne da ya sa tunda Allah ba da izini bari ya tafi shi ma. Amma kafin ya tafi, tunda ga matsayin shi a cikin da'awar, ga matsayin shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bai kamata ya tafi ba tare da izinin manzon Allah ba. Shi yasa ya je nemi izini, ba kamar da sauran sahabbai suka su dama an ba su izini, kuma shi abu kamar ga cewa aka ba izini cewa duk wanda ke so ya hijira zuwa garin Madina, ku je garin Madina ku hijira. Ai ba a cire Abubakar a ciki ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka wannan nuna mana ladabin tafiya da na gaba da babba. Kun fahimta? Musamman ka san kana da wani responsibility ko role da kake playing. Ina fatan fahimta. Kar ka kama ka gaba gaban kanka kawai. Kuna tafiya da babanka ko ana abin nan kawai shikenan, sai ka je ka kama wata sabga karɓa da shi, sai dai yana neman ka shikenan, ce ba sai ka ce Ina son zan yi kaza. Kuna tafiya cikin jama'a akwai shugaba, za ka ba za ka ce ina son zan yi kaza. Jama'a ko mace wani yana ga cin ladabi na zamantakewa, haka malamai suke kawowa. To sai zama faƙala lahu, sai annabi ya ce da shi aqim, a'a ban baka izinin fita ba, aqim, ka zauna a gari. Faƙala sai ce ya rasulullah, ya manzan Allah. To kaga ana akwai mahazufi, me aka shafe kenan? Mun sha kanta wannan hadisi, me aka share? Eh? A'a, shine da annabi ya ce da shi aqim, ai cewa ka zauna la'allallaha ko la'allallahu yaj'al laka mene sahiban, ka zauna watakila Allah ya haɗa ya sanya maka abokin tafiya madin ka tafi kai kaɗai. To Abubakar ba da kiki ba ne sai gane abin da ake nufi, ko ba haka ba? Eh? To nan kaga dan zai ce aqim, tambayar da za ta biyo baya za ta karantar ke cewa to an yi wata magana, shine cewa a tadmau an yi udhana laka, kana tsammanin za a baka izini, Allah zai maka izinin ka fita kai hijira kai ma? Kun fahimta? Kenan an yi magana wata magana a baya. To magana shine annabi ya ce ka jira watakila Allah ya sa maka abokin tafiya. Sai shi gane abin da manzon Allah ke ne, mewa zauna, mewa Allah ni ma bani izini mu tafi tare da kai. Jawa kun fahimci wannan abun ko? Shi yasa ba kai tambaya, to yana ganin istibadi, to kai da aka aiko kai ne annabin nan, kai ne kaza da kaza, anya za ka fita garin nan kuwa? Me yawa kuma ya gana annabi Yunus, annabi Yunus da ya fita ko abin nan fita ba ta kyau ba, kifi ya haɗiye shi, sai da ya tuba tukuna, sannan Allah ya je hoshi ya ɗanɗana koɗa shi. Tab, Allah ka sa tsira, Allah sa mu gama lafiya. Idan zama annaba za su yi kuskure Allah ya kama su. To mu kuma fa yanzu mutane sun mai da laifi ya zama ruwan ba, galiban ma mutane ba sa jin laifin suna yi, ko ba haka ba ne? Da yawan mutane ba sa jin laifi da zunubi in suna yi, ba sa ji yana damuwa da su. Kuma salafa aka ce wato shi mumini idan ya zunubi gani yake kamar wani katon dutse a sama zai danne shi, sai ringa kyamar kan cikin mutane kamar kowa ya san me, ko da ba wanda ya gani, amma sai ringa jin. Amma yanzu fa tuti ake da laifin ma, tuti ake da laifi. Allah samu dace. Shi sa wallahi salafiya ita ce mafita, a zauna a karantar da mutane a manhajin salafus salih, a tarbiyyance su a aƙida da manhaji da ibada da mu'amala na salafus salih, shi ne kawai mafita. Amma duk wani turanci da za a je a kawo, wannan a is a specialist on social sociology, wannan is specialist in philosophy, wannan is social, ko ba specialist ake cewa ko? Duk a gama turancin a ga menene ba zai iya kawo solution ga al'umma ba, kuma bai kawo ba. Ban ce ilimin ba su da amfani fa, you have to understand, ban ce ba su da amfani ba, amma amfanin su zai cika ne in ya samu goyon bayan qala Allahu qala rasuluhu. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Kulwar sabon nan duk duhun da suka, duk ƙasar da take da duhu, idan suka danna suka shiga sai ta haske. Duk zaluncin da ke wajen sai yayi. Allah dai ka samu dace. Da haka annabi yake cewa, abokai yake cewa, to ya rasulullahi atadbu an yi udhana laka, kana sa rai a baka izini ko? Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, sai annabi ya kasance yana cewa inni la arju zalika, lalle ina fatan haka, ina sare da haka. To kaga ce fa kana yaqulu kenan, wannan tattara ta kila ba so dai aka yi ba ma kenan. Kana ganin za a baka ka fita ko ya rasulullahi? Kana gani shi kuma annabi sai ce da shi mene? Inni la arju zalika. Qalat, Nana sha take cewa fantazara Abubakar, sai na Abubakar ya zauna yana jiran aba manzon Allah izini. Fa atahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin zuhuran, annabi sai zo sai na Abubakar a wata rana, tsakiyar rana, garjin rana, shine zuhuran, lokacin rana ta take. Fa na dawo sai ya kira shi, wa qala, ya ce akhrij man indaka, ka hidda waɗanda suke wajenka, domin magana ce ta sirri.
Kuna fatan fahimta. To shi sa wani maliki cewa su ita sunnan manzon Allah ka take da albarka. Shine in dai kana kanta da tadabbur da tama'un, za ta baka fa'idoji da shiriya a cikin rayuwarka gaba ɗaya. Yanzu wannan magana me take karantar da mu kenan? Akwai magana ba a gaban kowa ake yi ba, ko ba kake karantarwa ba? Akwai maganar da kana yi a ko'ina, ko da ba ka yi sai ka ɓoye, sirri ce. Ma'ana akwai sirri a cikin rayuwa kenan, akwai sirri a maganganu tukuna. To manzo Allah ya fito ya ce, jama'a, to ni ma zan yi hijira, me zai faru? Da suka neme shi a ranar ba su me suka ce? Raƙumi 100, dead or alive, ko a raye ko mace, kowa ya kawo shi raƙumi 100. To inda sun sani fa. Ina fatan fahimci wani abu. So akwai abubuwa da ake na sirri jama'a, amma laita shi'ri, da yawan musulmai ba mu san al'amarin sirri ba a wannan zamanin. Da za mu zo a ce, jama'a, ku zo ga wata matsala, ga yadda ya kamata ku yi kaza, ku yi kaza, ya kamata a yi kaza, wannan wani basira ko wani bincike da muka yi don ku ku amfana ko don ku guje wani sharri, ana tashi za ka ji abin a Facebook. Haka muke, unfortunate. Amma su kafirai waɗanda ba mu ba za su zauna su kitsa, su tsara, su tsara, su strategy, su ma sa mai shekaru suna bin abinsu shuru, ba ka taɓa ji ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba kaga ba ma bin sunna kenan. Ina fatan fahimta. Za mu zo mu karatun yaƙin Khaibara, mu ji Huzaifa inda annabi ya ce ka je kaza kaza, amma sirri ne ni da kai. Bai tona sirrin ba. Mu je ga abubuwa kaza. Muna makaranta lokacin sai ka ga ƴan wannan kabilin suna ta ci, sai aka ce ana ba su ta amsa ne. To amma ba mu taɓa ganin sun fito sun faɗa ba. Su isu za su yi abinsu kawai. A cocin za a tara su a ce musu ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, shikenan kuma an tashi yadda ka san an binne gawa. Amma kufa da wani laccara kira ku ya ce to ku ɗan duba waje kaza da waje kaza. Ga dokta ne yana dariya, ina fatan fahimta. Wai ya muku ne ku me sai ya ce muku area of concentration, ko ba ku ke cewa dokta? Ma'ana ku ɗan mai da hankali waje kaza, yana ai ka ji an ja faɗa, ai malam ya ce nan za a yi, nan za a yi kawai kawai. In kuma wani ya ɗauko takardar ma ya fito ya baka, kai wai abokin shi ko aminin shi, ka ɗan duba, yanzu sai a group, sai a snapping, sai a jefa a group. Dukkan mutanen muke wannan abubuwa ɗin. So ba wani irin sirri da za ka yi da al'ummarmu, kuma ba yadda ai rayuwa ta tafi babu sirri. Dole sai an ga fuskantar matsala. Wannan duk matsalolin da ke damu a cikin Najeriya ɗin nan, musamman mu yankin mu nan da mu musulmai, inda za a zauna a magance, a zauna a yi dirasa akan abin. Allah ya sa kuma fita ke nufi a yi dirasa, a gano asbab, awamil, a gano menene kaza da kaza, a zauna a yi dirasa, za a iya magancewa ko da gwamnati tarayya bata sa hannu ba. Mu imu ɗan aiwa mu musulmin za mu iya magance matsalar mu. Amma ana farawa wani zai je daɗi daɗi, sarki sarki kunnen kanawa, saboda ɗan ɗauko wasu ‘yan kuɗaɗe a miƙa masa, ya je ga wani, ya je ga wani, wani ma zai zuwa yanzu kamar irin sunan Khalid ba zuwa zai kira kansu ga abin da aka shirya za a yi ba, saboda a ba su kuɗi a ce su kuma sun zama lafiya ne. Ina fatan kun fito wani abu. To tunda al'umma ta zama haka, kai ka zama akwai sirri a cikin rayuwarka, ba duka komai ake faɗa wa mutane ba. Yana ga cin yadda Albani ya ci nasara shine kana tsamman shi kaje yana magana a nan wajen, yana cewa ai kaza da kaza, nan za mu kaza komai kaza, to ba nan yake ba. Ka taɓa tsamman shi a wajen can yayi nisa wani waje can gaba. Ina fatan fahimci wannan abin. Eh, in ka je yana muna da ₦500, to kakka tsaya 500, je ka miliyan 5. Ina fata kakka abin da haka a kiyaye, akwai sirri a cikin rayuwa. Allah dai ka samu dace. Kai ka zama da sirri. Kuma muna wa'azi, muna ji hankali ga musulmi saboda sirri. Ku matasa da kuke tasa yanzu, kada ku zama irin wani abun, kada ku zama makwaɗaita makwaɗaita, ku sayar da kanku, ku sayar da addininku, ku sayar da al'ummarku gaba ɗaya, ku sayar da yankinku saboda za a ba mutum kuɗi. Yanzu wannan da shugaban wanda kirkice akan wannan sabuwar jam'iyya ɗin nan, me sunanta ma? ADC, wanda kirki a wannan abin, ai matashi ne, ba tsoho ba ne.
Ina fatan fahimci wannan abin. Amma me yasa kai ka san da ganin wani rikicin ka san akwai abin da yake wa, ba wai dan ƙasar shi ko dankin shi ke yi ba. To na amfani irin wannan abin. To kar ku zama irin wannan in kun tashi. Ku tashi kuma ku shiga ku yi abin da ake, ku yi karatun boko nan da ake yi, digirorin nan da ake samu, masters, PhD, wurare na ƙwarewa ku je ku yi. Kana haddaka ta hadisi da Qur'ani, kana fikin ka da kuma kana wancan din. Don haka in an tashi shiga fagen abin, ko a makaranta ne ko a wajen aiki ko mai, kai ma ka shiga a dama da kai, sai ku kawo canji. In aka zo a kawo shari ku ce ba ku yarda da shi ba, ga yanda ke daidai. Ina fatan fahimta. Amma in dai samari za zauna da kasala da san cin banza, to za a daɗe ana shan wahala. Su Tinubu dai ba su gyara ba. Allah samu dace. A to na za su gyara malam? Ai duk irin wannan all cargos ɗin sai dai a hankali malam. Sun saba da kuɗi. Wallahi tallahi malam. Da za a narkaɗa kuma ko zama kuɗin ma duk za su yi da azuba aljihunsu. Haba. Allah shi kyauta. Annabi ya ce akhrij man indaka. Abubakar ka da wanda suke tare da kai ɗin nan. Wa qala Abubakar, sai Abubakar Allah kara masa da ya ce inna ma huma bintaya. Ai ƴaƴana ne guda biyu kawai, da Asma'u ne da Aisha, Allah kara mata yadda. A ba sai muka ji ya ce inna ma hum ahluka, ko cewa iyalanka ne. Faƙali sai ce a sha'arta annahu. To kun ga wani abu da ka gane shi ko shine hatta ƴan Abubakar ya musu tarbiyya. Tun da ba a ji tsoron wannan magana a wajensu ba. Da haka a wajen strategy na hijira har da su suka participating. An masu tarbiyya. Har da iyamu haka suke mana da muna yara. In ana magana da ba bai kamata ka ji ba, ba za ka ji ba. Haka ne ko? Ba ka ji ba. Da an zo ka mamanka ta kalle ka, ka san cewa to an ce tashi ne, kuma tsab za ka tashi ka tafi. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu ko kallon yaran ba san na umarni ba, ba san na kai wata duniya muke zaune malam. Kai ana raba asiri, ba abin da suke ganewa sai dai magana kuɗi kawai. Ko ɗan shekara 1 ne ka bai kuɗi zai cafke yanzu. Kawai abin da ka san kenan. Wallahi da haka ake man tarbiyyar nan malam. Ka iya tsara, za a sa koya maka tsara sirri, ba za ka ɗauki sirrin wani waje ka je ka kai wani wajen ba, saboda ka san laifi ne. Dan kana za ka ce eh wance kin ji an yi kaza, in aka yi maka wani mafza a bakinka. Haka ake da na san dai kutu ba su ga wannan abun ba ne, bab za a buge bakin. Ina fatan fahimta. To ka san gobe kenan ba za ka ɗauko ta magana kana faɗa ba. Amma duba ba to Abubakar yau iyalansa tarbiyya. Dan naka jama'a ku ji wani abu, akwai kuskure da yake faruwa ne. Da yawan wasu ɗauka tarbiyya shine ka karantar da yaro, a sa shi hadda, a sa shi islamiyya ta safe, a sa shi ta dare. Da yawan sun ɗauka haka ne tarbiyya. Dokta, haka ne tarbiyya? Tarbiyya ba shine kaɗai haka ba fa. Tarbiyya akwai ruhiyya, akwai ilmiya, akwai menene jasadiyya, akwai duka ɓangarorin rayuwa sai ka mutum tarbiyya a cikin shi. Duka ya ake zama da wani da wani, ya ake kaza, duk sai an koya yara wani abu. To amma duk waɗannan abu ya ɓace. Amma ku muna kanta da kun da ku ƴan salafiya ne, kuna kanta hadisan manzo Allah, kun ga da ake tsakurar ilimin, kun ga tsakura kuma ku je ku aiki da su kantar da mutane. Jama'a kun ina fata mun fahimci wani abu. Allah ne ka samu dace. Kuma tarbiyya ba ta zuwa rana ɗayan uwa, abu ne continuous. Haka za ka yi ta tayi, ana ta tayi, ana koya, ana koya, har mutum ya kai kamala. Da haka yake cewa inna ma qala Abubakar inna ma huwa binta ma binta, ƴaƴana ne guda biyu, baka da matsala, ba wanda zai tona asiri a ciki. Da haka Asma'u ita ce za ta niɗa ƙaini a tafiya, ko ba haka ba? Da aka zo neman sirrin ina manzon Allah da Abubakar, ta ƙi faɗa, aka kwafsa mata mari sai da ta faɗi. Abuja ke ina babanki? Ta ce ban san, la adri aina abi wa la. Ya ce oh, da ke aka haɗa baki kenan. Ya zuba mata mari. Kakan ta ce kin gani yanzu irin ta kenan, babanki ya tafi ya ba mu, ba kuɗin cefa ne, ba kaza ba kaza, kuma Abubakar ya tafi da kuɗin babu shakka. Amma sai ta ko wasu ƴan duwar ta sa alabe, ta ce baba kawo hannunka, ya ɗora ya ji nauyi. Ya ce ya ban mana abubuwa.
Sai ce to in dai ya bar wani abubuwan to ba kuma ya ta tafiya, Allah ba da sa'a. Duk tarbiyyar da aka bata kenan fa. Ka duba Abrahaman yadda yake tafiya, shi kuma je ya zauna cikin Qurayshawa kamar yana dawafi, labbaik Allahumma, yana dawafi, amma yana ɗiban bayanai ne na me ake shirya wasu manzan Allah, me za a yi, wace hanya za a bi, mutane nawa aka aika, duk sai ya naɗa, ya naɗa, ya naɗa, ya naɗa. Can in dare sai lallaba, sai tafi, sai je kawo manzan Allah, to ga abin da aka ce, ga inda za a yi, an tura suwa na kaza, an tura suwa na kaza. Shi aikin da yake kenan a babin hijira din. In ya taho kuma ya dawo, wannan Amir ibn Fuhaira za mu ji shi kuma sai biyo da dabbobi, duk sai ba sahun ba za a gane tafiya ba kuma. To yanzu na kake da wani sirri za ka yi haka? Allah dai ka samu dace. To sai ce faƙala, sai ce ash'arta annahu qad udhina li fil khuruj. Abubakar, ka san cewa kuwa ash'arta, a alamta, a alimta, ka san cewa qad udhina li fil khuruj, an bani izinin fita, an ce in hijira din nima, mai izinin kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadha mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Da haka lokacin mukan kyamaci a ce al mabniyu lil majhuli, saboda mene za irin wannan abun qad udhina li fil khuruji, ko udhina li fi'il madi ne, ko ba haka ba? To ina fa'ili din fa? Kaga fa'ilin menene? Ka ce majahuli? Allah ba majahuli ba ne. Ina fatan fahimta. Na'il fa'ilin shine. To kaga a nan sai dan haka aka muke fifita a ce mene almabaniyu ala ma lam yusamma. Wannan kuma shine yaran magabata kudama a cikin nahau din. Daga baya ne yan baya suka cewa za akwai siga da a cewa almabaniyu lil majhuli da dai tattauna da ake ta gaba ɗaya. Amma mun zaɓi cewa a wannan ɗin sai ce fa qala ya rasulullah as-suhba, sai ce ya manzan Allah as-suhbata, haka ya zo duk fata ne akan ko me nasaba akan suhbata din. Malamai ka ce akwai takadirin fi'ili shi ma a ce uridu suhuba ko as'aluka suhuba, ina fatan, ina roƙonka, ina neman in abokance ka a wannan tafiya mai daraja. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya ce as-suhbata, eh na yadda, raditu as-suhba, misali na yadda mu tafi tare din, za mu tafi tare. To wannan dina ga cin respect tsakanin Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda ya zama annabi zuba magana abota ake ta da ba, ko ba haka ba? To don haka sai da ya roƙe shi tukuna sani ce babu shakka na yadda maka haka din. Qala ya rasulullah, sai ce ya manzon Allah, indina qatani, ina da raƙuma guda biyu, qad kuntu adattuhuma lil khuruji, na tattale su dama dan fitar, dan hijirar dama na tattala. Aina a ranas a yaushe? Tun lokacin da ya ce mashi a'a aqim, mai yiwa Allah sa baka abokin tafiya, ya ce kana tsammanin za a baka izini? Sai ce eh ina fatan za a bani izini. To ga mai hankali ba sai an dogon bayani ba, daga nan ne sai fanci to za a yi tafiyar. Don haka ya je sai raƙuma ya samu wani ƙwararren makiwaci, ana ba su abincin da su iya doguwar tafiya ba tare da kasala ba. Ina fatan fahimta. Kai radiyallahu an Abi Bakar Siddiq, madalla da irin wannan aboki. Ina fatan fahimta. Kai na ka taɓa ganin aboki irin wannan? Shi sa ba za mu taɓa daidaita da in shi'a ba. Duk abin da ka ta ta yaya za a yi irin wannan mutum mu yadda a zo a zubar da kima shi, a zubar da mutum shi, a zazzage shi, a ce ba za a yi musulunci ba sai an zazzage wannan mutumin tukuna. Ba ka zama musulmi ba sai ka gama tsitsi ne mashi. To me yayi? Me yayi na laifi? Allah shi kyauta. In kuma ka ce duk wannan yaudara ce, wa kake zagi? Annabin kake zagi, kana cewa shi bai san abin da ya kamata ba. Allah shi kyauta. Sai ce qadatu wal khuruji fa dan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ihdaha, sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ɗaya daga cikin wannan raƙuma din, wahiyal jada'u, ita ce raƙuman manzon Allah mai suna aljada'u. Kusan manzon Allah kusan duk abun hawansa suna da sunaye, ko ba haka ba? To wadda aka yi hijira akan ta sunanta Aljada'u, asalin jada'a mai yankakken kunnuwa, amma ita wannan ba wai yankakken kunnuwa ba ne, laƙabi ne zama suna gare ta. Sai ya ce faraki ba, sai suka hau a fantalaka, suka juya suka tafi, hatta atayal gar, har sai suka zo wannan kogo din. Shi sa zo da ma'arifa ko suka zo har wannan kogo. Sai ya ce wa huwa bi thawrin, shi kogon yana dutsen Thawr. In ka je maka za a kai ka kai maka ga wajen insha Allah ta'ala. Ya ce fatawara ya fi, sai suka ɓoye a wannan waje. Shine fatawara ya tawara min qaumin su ima bushira bihi ko yana ɓoye wa mutane saboda an ce an haife mai mace. Allah karama mana jahiliya. Mun bayyana to tawara mutum ne ya tawara ya fatawara ya, sai suka ɓoye fihi a wannan kogo din. Fa kana Amir bin Fuhaira, Amir dan Fuhaira ya kasance gulaman li Abdullahi ibn Tufail ibn Sakhbara, ya kasance bawa ne na wannan mutum mai suna Abdullahi dan Tufaili ibn Sakhbara, akhu Aisha li ummiha. Shi Abdullahi dan Tufail dan Sakhbara ɗin nan dan uwa na Nana Aisha ne wanda uwa ɗaya suka haɗa. Shi Abdullahi ɗin ma'ana kenan Ummu Ruman, ina fatan fahimta, ta yi aure a wani gida kafin ta auruwa Sayyidina Abubakar. A gidan ta haifi ɗa mai suna Abdullahi ɗan Tufail. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To shi wannan Amir ibn Fuhaira ɗin menene? Bawa ne na shi Abdullahi ɗan Tufail ɗin. Jama'a kun gane? Sai cewa kanar li Abi Bakar minha, kuma Abubakar ya kasance yana da dabba mai shayar da nono. Asalin minha shine ka ba da dabba ka mai nono a tatsa kyauta. To wannan na Abubakar ɗin ne ma, amma yana da dabba da ya ware take kawo nono yana sha. Fa kana ruhu biha wa yagadu alaihim, ya kasance yana tafiya da yammaci da wannan dabbobi ɗin. Wa yagdu alaihim, sai ya wayi gari a wajen su, sai ya sammako zuwa a gare su. Wa yusbihu, ya wayi gari, fa yudalliju ilaihima, sai tafiya can ƙarshen dare zuwa gare su. Duk wannan magana cewa ya ruhu ya gadu yusbihu ya dalliju, duk magana ce ta bayanin irin matakan da Amir ɗan Fuhaira ke bi wajen mene, wajen isar da abincin su manzon Allah na nono ɗin da ake sha. Ma'ana in yi tafi zai tafi da kamar yana kiwo na kiwo, sai dare yayi can wajen ƙoshin asuba sai dare wajen su tatsa a tatsa a tatsa sai a ba su. Kun fahimta? Summa yasrahu, sannan sai ya fito makiyaya kuma. Kun fahimta? Fala yaftunu bi ahadun min ri'a, ba wani makiyayi da ke fahimtar ga abin da Amir ibn Fuhaira yake yi, saboda a lokacin da yake zuwa wajensa a wani lokaci ne, lokacin mutane suna ta bacci a gida, can goshin asuba ne, gari ya waye kuma za a tafi kiwo, an tsince shi a wajen makiyaya. Kaga mutane ba za su ɗauka ya kwana ne, ya riga mutane fitowa ne kawai. Allah samu dace. To kun ga da ake fatar katar kan da abubuwa abin nan, strategy kenan wajen samun abubuwa malam. Sai ya ce fa kana ya ruhu a sai ya ce falamma kharaja kharaja ma'ahuma, lokacin falamma kharaja kharaja ma'ahuma, lokacin da zai fita sai ya fita tare da su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana bayan an fita daga cikin kogo kenan. Yuqibanihi ala qidama ko ala hatta qadima almadina, yuqibanihi suna musanyen goyon shi Amir dan Fuhaira din akan kuturin dokin su ko kuma raƙumin nasu. Idan wannan ya ɗauke shi an tafiya an tafiya sai a sauke shi sai hau na wannan. Kun fahimta? Wasu kuma suna ganin kawai a dokin a raƙumin sai na Abubakar kawai ringa tafiya. To amma abin da zai zama mai wahala shine a ce kamar da Ibn Hajar fassara abin cewa a ta'aqib shine wannan ya hau, in an tafi an tafi sai ya sauka, wannan ya tafi a ƙasa, wannan ya hau. Malamai suka ce kaga ba zai yi wa Amir ko Abubakar ba sai wa manzon Allah haka. Ina fatan fahimta. A ce suna ganin manzon Allah ta kaka saboda aka ga ba zai yiwu ba. Mun ga da suke manzon Allah ko waje aka je inda rana da inuwa sukan ware inuwa su ba manzon Allah su zauna a rana ne. Ko da aka je Madinan ma mun ga cewa mutane ba su ma ga Allah Abubakar ba tukun ba su san su ba, kuma ba midiya a lokacin, ko ba haka ba.
Ba a gane ba sai da rana ta take aka Abubakar ya je ya tsaya ya kakkara manzon Allah. Kun ban an fahimci sana aka ce ashe wannan shine manzon Allah, wannan shine Abubakar din kenan. Amma da wasu sai Abubakar din sallama, ya Rasulullahi, ba haka ba ne. Kun mu ci abin ku? To a nan kaga dole sai malamai suka ce yu'kibani ta'kib shine annabi kam ya saba kuma ya haka, ya goya almajiransa a bayan abin hawansa. Allah samu dace. Hatta qadima almadinata, har sai suka zo garin Madina. Fa qutila Amir bin Fuhaira yawma Bi'r Mauna. To sai Amir dan Fuhaira ɗin nan aka kashe shi a ranar da aka yi yaƙin Bi'ir Mauna a shekara ta nawa? Ta huɗu bayan hijira, a watan Safar kenan. To a wani lokacin sai aka kashe shi. Sai malam cewa an Abi Usama qala, daga Abi Usama da irin wancan isnadin dai, sai yake cewa da wancan isnadin da ya gabata kenan, cewa qala Hisham bin Urwa, Hisham dan Urwa ya ce, fa akhbarani abi, babana Urwa dan Zubair ya bani labari, qala ya ce, lamma qutila alladhina bi Bi'r Mauna, lokacin da aka kashe waɗannan mutanen na Bi'ir Mauna, usira Amru bin Umayyah Damri. To yanzu kaga wannan mursali ne kenan. Kun mace abun ko? Saboda Urwa din shi bai gama, ba da shi aka yi abun ba. Urwa dan Zubair shi ba sahabi ba ne, dan haka bai mashahada ga wannan abun ba. Shi sa Buhari ya ware mausuli din da mursali din. Sai ce usira Amru bin Umayya ad-Damri, an kama Amr dan Umayya ad-Damri, wannan shi ma cikin sahabban manzon Allah ne, wanda yana ga cikin farko farko waɗanda manzon Allah ya aika a wajen wannan tattaunawa da wannan kabila na abun nan. Wa ma'ana da annabi yana ya da wannan mutum ya zo neman manzon Allah ya bashi makaranta su je su karantar masa. To yana ga aka tura gaba gaba shi wannan Amr bin Umayya din. Fa qala lahu Amir bin Tufail, ya ce sai Amir dan Tufail yake cewa da shi, man hadha, waye wannan? Abin da ya faru shine bayan da suka bi wannan Amr dan Tufail, kun tuna shi jiya ko? Eh, ba shine da wancan ya zo yana mai wa'azi ba, wanda ya ce fustu wa rabbil ka'aba. Na'am, mai sunan shi ba? Hakumanta? Ban ji ba. Haram bin Milhan ba? To ki hukumanta. To waye kashe shi? Shine Amir ibn Tufail ɗin nan, ko ba haka ba? Yawwa. To shi wannan mutumi din, qalahu Amir ibn Tufail. To bayan yayi wannan abin, ya kashe wane? Ya kashe Haram ko? Kuma ya bi wa'ancan ya je mene? Wannan mutum ya kashe shi, wannan gurgun ya haure sama. To akwai sauran sahabbai, ka kuma ta mutum 70 ne, shi ba zai iya faɗa da su ba. To ƙabilar Banu Amr, kun fahimta, su ne ƙabilar da asali ɗaya daga cikin shugabanninsu ya je roƙo manzon Allah cewa a bashi makaranta ya je su karantar da mutanen Najd, kuma yana sare za a musulunta. Kun fahimce da abin yake ko? Sai manzon Allah ce to ai ina jin tsoron ka in ba ku mutane na wani abu faru da su. Sai wannan Ami, shi ma sunan shi Amr ibn Malik, ina fatan fahimta, Al-Kulabi, sai ce eh, ni zan zama jarul lahum, zan zama lamuni, na amince maka ya Rasulullah. Bai musunta ba a lokacin da aka yi mai, na amince ba za a taba su ba. To a Balarabe in ka ja ce fulanun jarul li fulanin, to yana da aminci total cewa ba wani abu zai faru da shi kenan. Ba wanda isa ɗauki alfarma in bai isa ba a Larabawa. Da haka ɗan ƙabilar shi wani Amna Alkulabi sai ce to ya ɗauki alfarma. To shi wannan Amir ɗan Tufail ɗin shi ma ɗan baffan wancan wanda ya ɗauko alfarma ne, a kuma cikin ƙabila aka yi wani abin. Da haka da ya ga cewa ga mutum 70 ɗin can kasiyo kan sai ya mace kurura cewa ya ku dangi, a zo a haɗa mu mu je mu yaƙi wancan mutane na manzon Allah sallallahu alaihi. Sai ƙabila suka ce mu ba za mu yi wannan cin amana ba, mun ɗauko alfarma, wane duk da ya mutu a cikinmu, shi wanda ɗauko alfarmar, amma alfarmar shi na nan ba za mu yi ba. Shine sai zura a guje wajen wancan ƙabila da annabi ke masu kunuti, Banu Lihyan, Banu Sulaim kenan, da Ri'il da Zakawan da kaza kaza, ya ce ku zo ga ta dama mu zo mu kaza kaza. Shi ne suka goya mai baya, aka je aka sha wa'annan sauran mutane 70 ɗin. Sai waɗanda suka yi dabara Wanda aka sassara sai kwanta cikin jini dan lamfa a ciki, shi ba a samu an kashe shi ba, sai wanda hayi ɗan kaɗan dai suka tsira a ciki. To bayan an gama kashewa ne shine sai kira wannan shi kuma da ya kama sahabu manzo Allah Amir ibn Ad-Damri ɗin nan. Kun gane wanda ya kashewa ne Haram bin Milhan din can, sai ya kama wannan sahabin cewa zo in ka san mutanenka ina so zan maka tambayoyi a kansu. To shi ne a nan sai yake cewa ku lura, sai ce man haza, kaga in ba wannan ba gane wannan wajen ba. Yace da shi man haza, waye wannan? Fa ashara ila qatilin, sai nuni zuwa ga wani wanda aka kashe. To waye wannan nunin? Shine Amir ibn Tufail, wancan shedani din. Kun tuna wanda mun bayani je Allah ya hada shi da bala'i. Je ma na ƙara kuma sai wasu ka ce ma ai fatso ina da aka faɗa cikin hadisin annoba ce ta kama shi, irin ya take kama dabbobin raƙuma, yadda kunnen zai ruka kumbura yana fashewa, shi ma abin da kame kenan. Wasu kuma ka ce an caka mai bashi din ne bullo yawan abin. To shi dai wannan mutum din sai ce man hadha, waye wannan? Fa ashara da kasi sai nuna wani wanda aka kashe. Fa qala lahu Amr bin Umayya ad-Damri kenan. Amr dan Umayya suke cewa hadha Amir bin Fuhaira, wannan shine Amir dan Fuhaira. In baka san shi ba shine kuma shine sahibul hijra. A wata ra'ayi ce shine suka hijira da manzon Allah. Fa qala sai ce laqad ra'aytuhu ba'da ma qutila rufi'a ila sama'i. Bayan da aka kashe shi wallahi na gan shi sanda aka ɗaga shi zuwa sama. Wajen mutum uku suka haɗu wajen kashe, kuma duk sun ba da wannan shaida. Ɗayan ma mai sunan Jibar ya ce shi da ya kashe shi, sarar da aka yi mai na farko sai ga wani haske ya fita daga cikin shi Amir ibn Fuhaira ɗin. Shi ko wannan shaiɗanin Amr bin Tufail ya ce shi da ya ga ya kashe shi ɗin, amma sai ga an ɗauka a wata yake cewa tun yana kallon shi a sama, yana kallon shi an yi sama da shi. Kun fahimta? Bai ƙara ganin shi yana nan sai ce sai kuma daga baya sai gashi an dawo da shi. To daga ba ma neman shi suka rasa, kawai ana cewa mala'iku suka ɗauke kayan suka rufe shi. Kai ko wanda ya hijira tare da manzon Allah, ka kuma tafa ya fahi manzon Allah hidima sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ya ce fa qala Amru, sai ke cewa ko laqad ra'aytuhu ba'da ma qutila rufi'a ila sama, na gan shi an ɗaga shi zuwa sama, hatta inni la anzuru ila sama'i bainahu wa bainal ardi, har ina kallon sama tsakanin shi da ƙasa, yana can sama, shi kuma ba wani gado aka ɗora ko wani abu ya tsare shi ba, kamar yana lilo a sama. Thumma wudi'a, daga baya sai aka dawo aka aje shi a nan wajen. Fa atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khabarahum, sai labarin waɗannan mutane na biyar ma'una ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa na'ahum, sai shela mutuwarsu, ya ga sauran sahabbai da ke garin mai cewa to su wane dai Allah ya masu cikawa sun yi shahada. Fa qala sai ce inna ashabakum qad usibu, cewa mutanen ku dangin ku musulmai an same su, an shafe su da an ci amana an kashe su. Wa innahum qad sa'alu rabbahum, kuma dukkan sun roƙi ubangijin su. Faqalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhbir anna ikhwanana, ka ba ƴan uwanmu labari, bima radina anka, da abin da kai mana har muka yadda, wa radita anna, da kuma yarda da kai mana, ka ba su labari, domin wani abun bishara ne. Shine mu gashi ana ba mu labarin lokacin manzon Allah sun roƙi Allah ba da labari, yanzu kuma mu an roƙa a ba mu labari, gashi labarin ya zo mana. Wannan kuma kakkai mamaki, Allah ya faɗa cikin irin wannan Qur'ani so ta Al Imran ko wa yastabshiruna bin nadhina lam yalhaqu min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Ina fatan fahimta. Shi ma wani aka shi a filin jihadi Uhud ko baban Jabir ko ba haka ba, aka ɗauke shi Allah kai shi har sama, ya ce to me kake so? Ce shi abin da ke so a mai da shi duniya ya ƙara zuwa jihadi a kashe shi. In da za jihadi, saboda roman da ya gani na falal jihadi. Wato jihadi yana tsaye da duniya tsabta tsaya cikin adalci. Da an rasa shi to duniya ta shiga gabniya kenan. Shi sa kafiran duniya ba sa son ko kalmar ba sa son faɗa. Kana maganar jihadi, ya kamata a raye ruhin jihadi a cikin ƴaƴan musulmi, za a ce da kai terrorist, ko ba haka ba? Lalatattun musulmi da suke jahilai sai su ce da kai mene, ba ka son zama lafiya. Kuma jihadi ba nufin shi rashin zama lafiya ba, Ba nufin shi kashe mutum da bai ji bai gani ba, ba nufin shi zalunci ko danna dukiyar mutane ba, haka ba ne. Ina fatan fahimta. Asali ma'anar jihadi shine tsayar da addinin Allah Maɗaukakin Sarki, ba shi kariya, sannan kuma shi addini ya ba da adalci cikin al'umma. Yau inda da a ce akwai hukuma ta musulunci a Najeriya, yadda ake zubar da jinin mutane kan ga zai yi? Wallahi tallahi ba zai yi ba. Wallahi wannan an ba zai a ƙarshen gwamnatin musulunci ba. Kawai a ta kashe mutane, wasu kawai shi ke na ɗaure musu gindi su ta kashe mutane. Su ma ɗin ba wani daɗi suke. Kai kalli yaran da suke kashe mutane a daji, wannan 'yan bandit ɗin, ka je ga alama akwai mai jin daɗi a cikinsu? Sai ɗaiɗai ko cikin manyan-manyan irin su wane ne aleri ko kuma ne suna gan sai da alama suna ɗan morewa, tunda sun ɗan ɗinka shadda, sun ɗan yi kumatu. Amma wannan yaran da za ka gansu da igi da rediyo suna kiɗa suna abin, ka je ka kalli na alamar jin daɗi wannan. To ka ji malam ci gayan kansu ma duk ayyage, ba katifa ba abin nan, haba. Ya za a gwamnatin musulunci a samu wannan abin? Ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, kwana uku ba. Don Allah ka je ƙasar Saudiya ka ga adalci malam. Wallahi ka je ka gani malam, duk inda ka je malam shikenan ka yi fakin kawai kwanta a daji. Yanzu na san nan wallahi ba na ko nan titin daga ɗan magaji zuwa falawa ba ban da ka aje mota kai bacci a cikin gari ne ma fa. Amma ka je dajin Saudiya ka tafiya ƙurmin daji, ba ka laifi kai fakin ka zauna ka shawo da duma ka sa shimfiɗa ka sa net ɗinka kawai ta baccinka, ba ka ji tsoron komai. Haka ne ko ba ka ba? In ka ga dama kaka kulle motar ma, ka bar esin ka yana yi.
Ko ta waya ma malam ba ɗauka. Waya muka gani a aljihu.
To.
Muka ce ko mu ɗauka muka ga ya kira mutanen mu manzon mu ya ce a'a.
To kaji me ita kashi zai zo ɗauka waya ma ba ɗauka ba. To dama annabi ya ce kake tsintuwan ba shi, to kai tsintuwa a maka ma ai wahala ce, sai dai kai dan lada ko, tunda an ce in ba shi ne za ka yi ba ka taɓa. In ka ga wasu daloli kamar 10,000 a ƙasa to sai ka wuce. Ina fatan fahimta. Eh, in ba ka za ka ji kanka bala'i, dan yana ga cin ilhadi ka ɗauka ba ba cigiya za ka yi ba kuma sai ka zama kin wa mai fihi bi ilhadin kenan kai ma. In ko ka ɗauka aiki ya ganka, sai in za ka ɗauka ka to gar ka bashi ma in yaji ya gama yawan shi yana binciken yana recalling inda biyu da ka kayan shi. Dan sanda sai da ganka ce maka lafiya, ka ce wallahi na ga da tuƙi ne nake huta. To ya akwai biredi, akwai abinci, man ka zai ishe ka? Yan sansan Saudiya duk duniya ba za ka je ka samu wannan abu. To albarkacin shari'ar Allah da suke ɗabbaƙawa ne kawai. Ina fata kun fahimci wannan abu. To shi sa duk wani azzalimin duniya baya yi. Ai su turan suna faɗa cewa ma'anan shari'a fa shine za a yi withdrawing ɗin, me suke cewa ne, civilization nasu a gefe gaba ɗaya. Wannan kuma ba za su taɓa yadda ba. In kana bibiyar su suna in suna bayani su abin da ke damu su a ce to dan wata mata na ganta tana wannan bayan cewa to ai yanzu aka ce shari'a kenan bankunan ba za a tafi da su a da suke ba kenan, sannan gidajen gemu ba za su yi ciniki ba, gidajen caca na gambling duk ta rinka lissafowa. Na ce ƙwarai kin fahimci abin kuwa, kin fahimta daidai kuwa. Wa'annan kuma abubuwan su suka hana duniya zama lafiya wanda ke lissafawa din. Yanzu ka je ka ji bashin banki ka gani. Eh, ka je ka ci bashin banki za su dame ka dai kana turn over mai kyau. Wallahi tallahi kana da turn over mai kyau, ka zo za a baka naira miliyan 50 mana. Malam Bici kawai 35% za a ce to ma za a ba maka ba da 30% kawai shikenan. Kana ci kuɗinka sun lalace. Ka je duk wanda ya ci wannan bashi da ya yake fita, wallahi da ƙyar mutum zai kwaci kanshi. Don da shi
Ko bashin kati mutum ya ci a waya ma ya biya.
eh man Jibril ce ko bashin kati ka ci tunda akwai riba a cikin shi, wallahi sai kaga da ƙyar sai abin yayi maka ciwo wajen biya. Ga kuma abin ma da ka ci bashin ba zai albarka ba shi ma. Na ce to wallahi bai Allah kin fahimci abin da shari'a ko take nufi. Wannan abin kuma su ne laifin mu kuma. Allah dai samu dace.
Duk duniya ban da ake wani abun haka wani Iran da ake shawo wai jamhuriyar Islamiyya, da Allah a daina faɗa. Ko ce jamhuriya shi'iyya kawai, rafidiyya. Amma me take da musulunci? Me take da musulunci? Wata musuluntar me ta gina, mata gina masallaci, ina ta kaza, me ta yi? In banda neman haɗa husuma a duniya kawai. Allah dai ka kyauta. Jama'a kun fahimci wannan ko? Yace a suka ce ya Allah ka ba da labari ga 'yan uwanmu wanda za su baya cewa ga abin da muka riska na karama da yarda da kai da mu, da yarda da muka yi, ma'ana sun gamsu da irin da Allah ya tarbe su. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Da haka babu asara a wajen spending time, rayuwa gaba ɗaya ka kashe ta a cikin addini, wallahi babu asara. Allah ka samu dace. Sai ce fa akhbarahum anhum, sai banza Allah ya ba su labari a madadin su wancan da suke shahada din. Wa usiba fihim yawma idhin Urwa ibn Asma ibn Salt. A wannan yaƙin da aka yi na Bi'ir Ma'una, daga cikin waɗanda aka kashe shine akwai wani mai suna Urwa ibn Asma ibn Salt, fa summiya Urwatu bihi. To kuma sai aka yi fa'al da Abdullah dan Zubair da Zubair bin Awam, Abdullah dan Zubair ko a Zubair bin Awam, haka ne ko? Da ya samu ɗa bayan wajen shekara 10 sannan ya samu ɗa Zubairu, Urwa ya samu ɗa, sai ya samu mai Urwa irin sunan da ya samu wancan sahabi ya shahada. Kun gane? Dama mu ba mun sa Malam Jafar ba da aka kashe shi, sannan mun sa Malam Idris ko Albani kan gashi na rufi ko ba haka ba? To haka dama salaf suna irin wannan abin. Sai ya samu ɗan shi suna Urwa saboda bajinta dai a wannan yaƙi din da kuma irin aljan da ya samu. Wa Mundiru ibn Amrin, sannan kuma a cikin da aka ce akwai Mundir ibn Amrin, fa summiya bihi Mundiran, kuma sai ya sa ɗan shi na biyu kuma suna mai suna Mundir hawa yau. Allah ka samu dace. Jama'a kun mace wannan hadisin ko? Fada'il na hadisin mun tattauna su a cikin ba sai mu mai ta ba ko? Mala ce qala haddathana Muhammadun qala akhbarna Abdullahi qala akhbarna Sulaiman at-Taymi an Abi Mijlaz an Anas radiyallahu anhu qala qanata an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ba'da ruku'i shahran yad'u ala ri'lin wa dhakwana wa yaqulu wasayyatu asatillaha wa rasulahu. Bukhari sama hadisi daga Muhammad daga kuma Abdullahi daga Suleiman Taimi daga Abi Jilal daga Anas, Allah ƙara masa da ya ce qanatan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i, manzon Allah ya ruku'u bayan ya dago daga ruku'u shaharan tsawon wata guda ɗaya, yad'u ala ri'il wa Zakwan, yana addu'a mummuna akan kabilar Ri'ilawa da Zakawanawa da sauransu. Wa yaqulu a cikin addu'a manzon Allah ya cewa Usayyatu, ita Usayyatu sunan kabila ce, kaga wannan suna bai da kyau ma, da ma sun canza ka wani suna wani gari wai shi barin shiru kas ce na taba su. Wallahi wani gari akwai wasu garuka a Kano kamar kamata a cancanza sunan su ko saboda kasi tasiri a kansu. To annabi addu'a yake cewa Usayyatu, ita wannan kabila Usayyatu asatillaha wa rasulahu, ta saba Allah ta saba manzansa tsawon wata ɗaya annabi na masa wannan addu'a din. Me yasa annabi da aka wata ɗaya dakata da addu'a din? Ikon Allah, bayan duk wancan ta'addanci da suka yi, irin karamomi da suka gani a gawawakin musulman kuma da yawan sai suka dubu kuma suka shiga musulunci. To kuma za a shiga da musu addu'a? Ba masu mummuna addu'a ba, sun zama musulmai kuma. To kaga al'amari duk kuma a hannun Allah yake. Shine abin da Allah ya ba mu daraja cikin Qur'ani, laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Saboda annabi an mai ba daidai ba, an kashe da mutane ce yayi addu'a, annabi Allah ce a'a ya rasulullahi, al'amarin ba hannunka yake ba. Ina fatan fahimta. Ko dai an shi tubar su ko kuma azaba gare su dai azzalimai ne dai. To kuma da yawan sai gashi game ne sun zo sun musulunta daga baya. To kaga wani abu da kullum mukan faɗa shine, kai mai wa'azi da mai karantarwa, ba farin farka ba manufarka ne shine barka ci uban wane ba. Ko kun lura? Kuskure ne babba a ce mai wa'azi yana da bari ci uban suwa ne, barin tona asirin wane. A'a, ƙoƙari kake a wa'azin naka ya shiryu. To ya danganta da yanayi da kuma usulubi da hali aka tsanci kai. Wani lokacin wa'azi zama da sanyi, wani lokacin zama da tsaka-tsaki.
Wani lokacin a buɗe wuta kuma yadda hali ya hukunta. Ba zai wa a ce wa'azi gaba ɗaya ba a hali ɗaya kullum salam salam. Ina fatan fahimta, duk sai gundur mutane ma wa'azin. To a san da kake wannan, kai a wajen ka nasiha kake masu, islahi kake masu, wanda yake ɓannar fata kake a ce ya gyaru ya zama mutumin kirki. Kun bace abin ko? Kuma da yawa ai an sama kaɗan mutanen maɓannata ne, a gaya masu kuma si taurin kai, a gaya masu taurin kai. Wani lokaci kuma suka samu ba sun gama taurin kan kuma sun so sun ba da kai bori ya hau. Ba haka aka yi farkon Izala ba? In kauce ɗan Izala mugun bawa jakin banza la'anan ne, su ji bakan sun sha wuya don suna kin farko farkon Izala gidansu, ko ba haka ba? To amma da gaba duk ba ga mutane so sun bi ba. To me wa'azi bai dace ba a ce yana da wata mummunan manufa akan a ce zai huce haushi ne yanzu shi kawai. Allah shi kyauta. Malik qala haddathana Ibn Bukair qala haddathana Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ala alladhina qatalu ashabahu bi bi'r ma'una 30 sabahan hina yad'u ala ri'il wal hayana wa usayyatu asati Allah wa rasulahu. قال أنس فأنزل الله تعالى نبيه في الذين قتلوا أصحاب بئر معونة قرآنا قرأناه ثم حتى نسك بعد بلغوا قومنا فقد لقينا ربنا فرضي عنا ورضينا عنه. Wannan hadisi da ya sake samo shi daga Anas dan Malik, Allah masa yadda, Allah ƙara masa yadda, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yi addu'a alal ladina qatalu ashabahu bi bi'r mauna, akan waɗanda suka kashe mai sahabbai a bi'ir mauna, 30 sabahan, kwana 30, hina yad'u ala ri'ilin wal hayana, lokacin da yake mummuna addu'a ga ri'il da lahyan da usayyatu asatillah, wadda ta saba Allah da manzansa. Qala Anas, Anas ke cewa fa anzalallahu ta'ala li nabihi fil ladina qutilu asabi irbauna, sai Allah ya saukar ga annabinsa game da waɗanda aka she wa'annan mutane na biyar ma'una mene qur'anan, shine fa'ulun bi. Allah ya saukar da qur'ani, ma'ana ayoyi yake nufi a nan wajen, dan aya ɗaya ma ana ce ta mene qur'ana ko qara'ana mu musabai mun karanta wannan ayoyi da Allah ya saukar hatta nu suka ba daga bani aka shafe ayoyi su ne balligu qaumana, ko isar da Allah ka isar da bayani, ko kuma ku isar da zance ga jama'a mu. Faqad laqina rabbana, mun hada Ubangijinmu, ya Allah ma muna roƙonka radda za mu ɗaka Allah ka sa ka yarda da mu ya Allah. Allah ka sa rana ce da babu sauran damuwa ko baƙin ciki gare mu ya Allah. Na fatan fahimta. Balligu anna rabbana, a balligu qaumana faqad laqina rabbana, mun haɗa Ubangijinmu, faradiya anna, Allah ka yarda da mu ma, waradina anhu, suka ce sun yarda mu, Allah ka sa mu yarda da kai. Wannan shine abin da aka sauka game da wayannan mutane. Daga baya baya cikin Qur'ani. Wannan kuru da ahli suna san cewa akwai annasku a cikin Alqur'ani ko? To ba wani rikici ba ne inda ba wani fitin ne kai ba, saboda Allah da kanshi ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairi minha aw mithliha. Sai ce qala haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Abdul Wahid qala haddathana Asim al-Ahwal قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه عن القنوت في الصلاة فقال نعم. قلت كان قبل الركوع أو بعده؟ قال قبله. قلت إن فلان أخبرني عنك أنك قلت بعده. قال كذب، إنما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا، أنه كان بعث ناسا يقال لهم القراء وهم 70 رجلا إلى ناس من المشركين وبينهم وبين رسول أحد قبلهم، فظهر هؤلاء الذين كان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم أحد، فقنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا يدعو عليهم. To wannan shine hadisin ƙarshe ma ko? Sai malik ya ce haddathana Musa bin Isma'ila. Musa bin Isma'il ya ba mu hadisi daga Abdul Wahid daga Asimul Ahwal ya ce sa'altu Anas bin Malik radiyallahu anhu, mun tambayi Anas dan Malik Allah ƙara masa yadda, An qunuti, game da qunuti, fi sallah, cikin sallah. Fa qala na'am, sai ce eh. Qultu, nace kana qabla ruku'i aw ba'dahu? Bayan ruku'u ake yin sa ko kafin ruku'u ko bayan ruku'u? Qala, ya ce qul qablahu, bayan an gama ruku'u kenan. Qultu, nace fa inna fulanan akhbarani anka annaka qulta, wana ya ban labari cewa kai ɗin nan ka ce ba'dahu, bayan ruku'u ake yi. Haka ne? Ina zuwa. Yace ko qala qultu kana qabla ruku'i aw ba'dahu, ko na tambaye shi kafin ruku'u ko bayan ruku'u. Qala, ya ce qablahu, kafin ruku'u. Qultu, nace fa inna fulana akhbarani annaka qulta ba'dahu. To wani ya ce mun kai ka ce bayan an yi ruku'i ne ake mene, ake kunuti din. Qala, sai ce kazaba, yayi kuskure. Kazaba a nan ai akhta'a, sukan faɗa haka amma ba zafin ƙarya ba. Innama qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i shahara, annabi ya ruku'i ne, yayi kunutu ne bayan ya ɗago daga ruku'i wata ɗaya ko. Annahu kana ba'atha nasan yuqalu lahum qurra, ya aika wasu mutane wanda ake ce da su makaranta, masana, wa hum 70 rajulan, sun kai mutum 70, ila nasi minal mushrikina, zuwa ga wasu mutane waɗanda su mushrikai ne. Wa bainahum wa baina rasulillahi sallallahu alaihi ahadun, amma akwai alƙawari na amana tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qablahum, an fahimta ko, kafin su. To yanzu nan kafin su zai koma zuwa ga wancan mutumin Amir ibn Tufail kenan. Kun bace abun ko? A qibalahum ne ko? Yawa, kana min mushrikin bainahum wa bain rasulillahi ahadun qibalahum, ta ɓangaren su wa'annan mutane suka su mushrikan kenan. Fa zahara haula alladhina kana bainahu wa bain rasulillahi ahadun, sai wa'annan da suke da alƙawari tsakaninsu da manzon Allah suka samu nasara, suka samu galaba. Faqanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da ruku'i shaharan yad'u alaihim, sai manzon Allah ya kunuti tsawon wata ɗaya yana mummuna addu'a kansu. Zahiri wallahi alamu game da yadda abin ya faru. Ina ga muku dama wa'yancan mutanen da suka ji suka gaito wa'yannan sahabbai su ba musulmai ba ne. Kun tuna wanda ya jawo su shine Amir ibn Malik al-Kulabi, shi ba musulmi ba ne, amma yana ganin aka wazi za a musulunta. Su kuma wa'yannan da suka tara wa'yannan suka kashe su, kaga babu wata mene yarjejeniya akan cewa akwai yarjejeniya tsakaninsu da su. Da haka su ne suka samu rinjaye akan suwa, akan waɗannan sahabbai da annabi ya aiko, sai suka kashe su. Shi sa sai manzon Allah ɗauki tsawon wata guda ɗaya yana musu wannan mummunan addu'a. Allah ka sa mu dace. Dama kuma ana mu lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan, sai in Allah kai mako na gaba sai mu tashi a sauran sharhin wannan kuma sabon babi na gazwat Khandaq wa hiyal Ahzab, wato yaƙin da aka yi na gwalalo, wanda kuma shine Ahzab, har ya samu sura a cikin Qur'ani ko Suratul Ahzab. Allah ka samu dace. Abin da da yawa ina ganin dan an zo nan za a tafi shar a guje, to amma gashi nan shi ma sai a hankali ba yana jan kasa kasai da yawa. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.